An ce na muflih, falahi ta tabbata a kan shi, abinda ake nufi aljanna zai wuce, saboda su ne masu gadon aljanna. Da haka ashe wannan aiki babban aiki ne. Shi yasa aikin a hanyarsa akwai kwalabe, akwai ƙayoyi, akwai tsitakoki, akwai bindigogi, akwai gurneti-gurneti. Sai ka haƙura, ka daure, ka cije, to da ikon Allah sai Allah ya sai ka kai, sai ya samu ka kai buhu ya kawo maramaka, ka kai manufarka da abin da kake so ka kai. Da haka jama'ar musulmi, duk wanda yake so ya kira, ya tanaji haƙuri da dauriya. Kuma kullum muna faɗin menene bambancin haƙuri da gazawa. Annabi ya ce wala ta'jaz, karka gaza. Amma kuma Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku rinka neman taimakon Allah ta hanyar haƙuri ma. Kuma Allah a wani wuri ya ce inna Allah ma'as sabirina, lalle Allah yana tare da masu haƙuri. To abinda nake so in kai mu gare shi jama'a shine bambancin waɗannan abubuwa biyu. Gazawa ita ce ka fara da'awar, kaga bala'i da tashin hankali, sai ka daina, sai ka ce kai na haƙura. To wannan ba haƙuri ba, gazawa kenan. Annabi ya ce a daina irinta, ba kyau. Ita kuwa haƙuri ita ce jimiri da dauriya akan abin da kake akai na daidai har sai kaga an gyara gwargwadon ikonka. Wannan ita ake cewa haƙuri. Jama'a, muna fahimtar wannan da kyau? Da haka kenan sai mu dage da haƙuri da dauriya da cijewa da bi sannu a hankali har a kai ga mun kai idda muke so mu kai. Allah maɗaukin sarki ya shiryatar da mu. Hadithi ya tabbata.